Wato bari ka ji ɗan jarida, ita maganar gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Wannan tambaya da kai mun, ina so in tabbatar maka da cewa ita jam'iyyar APC, Allah ya sa tana da 'ya'ya na mutunci, 'ya'yan girma. Kai mun tambaya kan cewa wannan kamar empowerment da Ja'oji yake yi, ya yi kashi na farko, an gayyato ministoci, an zo an yi kashi na biyu, kashi na uku kuma ya ɗauki motoci ya ba wa ƙananan hukumomi, musamman ita ƙaramar hukuma ta Tarauni, wadda ya ba ta motoci guda 12. Gaskiya ne, Ja'oji ya fita cikin zakka na 'ya'yan da APC take da su, kuma yana ɗaya daga cikin yanzu matashin da ake girmama shi a jihar Kano, musamman saboda wannan abubuwa na alheri da yake yi. Ba ma maganar jam'iyya kawai a ƙaramar hukuma ba, Ja'oji duk wani wanda yake da girma da mutunci a cikin jam'iyyar APC, Ja'oji yana girmama shi, yana taimaka masa, kuma yana ba da gudunmuwarsa a duk inda ya kamata. Kuma kar ma ka ɗauka wai ƙaramar hukumar Tarauni kawai, jihar Kano nan yanzu ga baki ɗaya, wallahi Honorable Ja'oji ya kewaye ta kaf, babu inda gudunmuwarsa da hannunsa bai kai ba. Yana yin wannan ne saboda abubuwa guda uku. Abu na farko, Ja'oji yana yin wannan ne saboda mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Abu na biyu, Ja'oji yana yin wannan ne saboda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wadda kowa ya sani shine shugaban tarayyar Najeriya, kuma yana ɗaya daga cikin mutumin da mu muka tsaya muka kyautata muka taimaka masa. Na uku, yana yi saboda ɗan gidan shugaban ƙasa shi Sheyi kenan. Ko babu komi, ko a san alaƙarsu, kowa ya san mutuntakarsu, kowa ya san darajar da ke tsakaninsu. Sannan shi kuma Ja'oji ya dawo ƙasa, ya yarda duk wani ɗan siyasa, duk girmansa, duk ƙanƙantarsa, ya yarda zai girmama shi, kuma directly yake yin abinsa shi da mutane. Sai ka gaya min dalilin da yasa ba za mu taimake shi ba. Kuma ni ka sani, ni matsayina Honorable Aruwa, duk da PRO ne na jam'iyya, ni ba na ɓoye soyayya. Shi yasa duk lokacin da ka ga na zo a program, nake wasa shi, nake koɗa shi, nake gaya duniya waye shi. Kuma duk koda za a rufe ƙofa da ni a inda nake, zan faɗa maka cewa eh, Ja'oji ya cancanci abin da yake nema a bashi. Saboda me? Saboda ai mai kamar zuwa shi yake aiki. So da haka menene abin da zan ɓoye? Babu wani abu da za mu iya zuwa mu ce ba mu iya gaya al'umma ba, ba mu wayar musu da kai ba. Ko da ma kuma me mutane za su faɗa, wannan abin da ya shafe su ne. Amma dai wannan yaron matashi ne, ya tsaya ya kula da jam'iyya, ya kula da 'yan jam'iyya, ya kula da mutanen jam'iyya. Kuma babban abin sha'awa, kawai kiran mutum yake, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yi masa aiki ko baka yi masa aiki ba, ya yi imani cewa abin da yake nema ɗin abun Allah yake nema. To da haka dole ne mu motivating abin da Ja'oji ya yi. Shugaban jam'iyya na jihar Kano ya yaba da abin da Ja'oji ya yi, shugaban jam'iyya na ƙasa ya yaba da abin da Ja'oji ya yi, ministoci da suka zo sun yaba da Ja'oji, shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi suna yabo da Ja'oji. Abin da Ja'oji ya yi, ko a gidajen rediyo mun faɗa, ya ba wa Tarauni, ƙaramar hukumar Tarauni, motoci aƙalla mazaɓu guda 10. Baka taɓa ganin mutumin da zai irin wannan abun bai ma fito ya yayata ba sai Honorable Ja'oji. Don haka wannan tambayoyin da kai sun zo akan lokaci, amma ina so in gaya maka da cewa Ja'oji za mu cicciɗa shi. Allah kaɗai ma ya san iya inda wannan yaron zai tsaya. Ina so in tabbatar maka da wannan insha Allah ta'ala, domin shi duk al'amarin duka ai abu ne na Allah, kuma Allah ne yake yi. Kuma na yi imani insha Allah a gabar da Ja'oji yake, Allah.